Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A littafin Gidan Gandu. Haka suka yi ta jiranta bata dawo ba har suka yi bacci. Zainab ce ta shigo da sauri tare da faɗa Inna Ramatu Samima tana shigowa cikin gidan. Allah sarki, wannan kenan, a nan muka dakata a cikin littafi na 18, kuma shige na 19 kai tsaye. Cikin gudu-gudu, sauri-sauri suka gama abin da za su yi kafin ta karaso. Shigowa ta yi, amma kayan da yake jikinta ba na jiya ba ne, da alama ta sauya kaya. Babu sallama bare bismillah, haka ta jefa kanta ɗakin su. Wani abu ta ji ya caki tsokar kanta har sai da kanta ya sara lokaci guda. Sannan idan bata manta ba, ta taba jin irinsa lokacin da Umma tana da rai. Basarwa ta yi tare da shigewa cikin ɗakin kawai, duk da kan nata bai bar sarawa ba, amma bata kawo komai a ranta ba sam. Uniform ɗin jikin nata ne ta ɗauka tana kallo haɗi da murmushi, ita kaɗai ta san me take rayawa a cikin ranta. Wayar ta ce ta yi kara, tana ɗauka ta ga Surayya ce. Kayan hannun nata ne ta ajiye kafin ta ɗaga kiran. "Hello, Allah ya taimaki oga," aka faɗa a ɗayan ɓangaren. "Dama bayan an gama shagali mun ga Oga Burgu ya ba mu kayan uniform ne na aiki. Dama oga, abin da wuri ne haka? Me kike nufi? Ba ku shirya ba ne?" "A'a, mun shirya oga, Allah ya ba mu sa'a." "To, yau ku tabbatar kun gyara office ɗin da duk wani abu da ya kamata. Ran Monday kowa ya sa uniform ya fito aiki. Idan kuma na ga mutum ya saba lokaci, zai faɗa wa 'yan garinsu. Kafin lokacin zan tsara wa kowa aikinsa da inda ya kamata ya yi aiki. Sannan zan duba tsoffin ma'aikata, idan sun cancanta kuma za su yi aiki da ni to zan bar su, amma wasu dole zan sallame su. Da fatan kin saka a speaker, kowa yana jin abin da nake faɗa ko?" "Eh, kowa yana jin ki shugaba. Bari mu je gida mu shirya, sai mu tafi gyaran office ɗin. Kuma ran Monday da asuba zan je. Ai mun fi kowa jin daɗin aikin nan." "Ya isa haka, ban san surutun kin nan Sarayya. Ku dai ku yi yanda nace kawai." Tana jin Sarayya tana surutu, amma ta share ta ta kashe wayarta. Shi yasa wani lokacin shirin su da Sarayya sai a sulo. Akwai ta da surutu da kuma lalaci. Kubura da Lubuna sun fita nesa ba kusa ba, saboda ko a maza ma sai an tona a samu kamar su. Tun daga bakin ƙofa umman su Surayya take jiyo faduwarta a zauren gidan har ta iso tsakar gidan. Umma bata kula ta ba, sai ci gaba da tsinar shinkafarta da ta yi. Shi ma Nazif da yake zaune suna hira da Umma, kallanta kawai yake yi. "Gaskiya Umma, ke yar gata ce fa. Da aka yi min mai sunan uwata, duk ƴaƴanki aikin ɗamara suke yi. Ni ce ma babu wanda ya zaton zan yi ko goge-goge ne, sai gani da dan ƙareren aikin vigilante. Ran Monday ɗin nan mai zuwa za a fara kwatance da mu a garin nan, kuma wallahi babu mutunci kan kanta ko uban waye, tunda shugaba ta ba mu lasisi." "Da Allah rufa mana baki, a wani aikin naki da bai taka kara ya karya ba? Kai ji Nazif ɗin nan, yau ba gwara namu ba da wannan shegen aikin sojojin naku da mutum bai isa yi abin da ya ga dama ba, kullun hannunsa yana gefen kansa, shi a dole ga mai biyayya." Haushi ne ya kama Nazif ɗin, inda ya tashi zai make ta, Umma ce ta hana shi tare da cewa, "Me kake ci na baka na zuba? Ni baka ga ƙyale ta nake yi ba? Ai ba za a je ko ina ba, zaka ji ta da ogar tasu. Ina wannan yarinyar ce, ƙyale ta da ita kawai." "A'a Umma, albarka zaki saka mana, za mu fara aiki. Ɗamarar mu ma mun ji mai wasu suke ji a ciki har suke tada mana jijiyoyin wuya. Allah ya saka albarka." Shine kawai abin da Umma ta umman tasu ta ce. Ai kuwa daga jin haka Sarayya ta hau wani kirkirar doron da bata da shi. "Shikenan ai, tunda kika saka albarka Umma, to kowa ma ya kushe, kuma gyara garin nan sai inda ƙarfin mu ya kare, sai mun kafa namu tarihin." Tana shiga ɗaki kuwa bata wani daɗe ba sai gata ta fito da uniform ɗinta, ta janjame belt ɗin nan kamar za ta mayar da shi cikin cikinta. A fili ta yi ɗamara, kallon su Nazif suke yi suna ɓoye dariyarsu don kar ta gani. "Yauwa Umma, kalli fa uniform ɗin yanda yake yi min." "Eh, na gani kam, sun fi wannan tsadaddun wandunan naki. Yau kam babu cin abinci da sauri ne, ko kuma yau ba za a koma ba ne?" Zaro ido ta yi, sai sannan ta tuna ashe za su je shirya office. Komawa ɗakin ta yi da gudu tana cewa, "Wayyo, na manta, ashe fa an ce mu koma yau." Ina ga.
Tsire shugaba za ta yi da nama na idan ta je. Umma, haɗa abincin, gani nan fitowa yanzun nan. Jijjiga kai Nazif yayi dan ganin shirman kanwar tasa. Wai ni Umma, yau ban ji ta da safe ba, ko yau ma bata kwana a gida bane? Eh, amma ta faɗa min wai dinner za su je na shugabar tasu, ta samu kujera, sannan kuma za su yi shagali nasu daban har gari ya waye. Ka san shashancin su ai, tun wancan satin take lissafin shagalin nan. Mu dai addu'a za mu yi ta yi, tunda yanzu ta daina zuwa kwana a wani wajen, ta daina kwana a wani wajen ma a neme ta a rasa. Amma wannan sai da ta faɗa mun su da Samima ne da kowa. Kaga ba lalle ne ayi badala a wajen ba, sai dai sharholiya kam wannan wajibi ne. To shikenan, Allah ya kare shiryawa. In dai zuwa wajen Sema alkhairi ne, ina ganin sanji ai sai a yi ta yi musu addu'a ga baki ɗayansu. Haka ne abin da muke fata kam. Manjo ne kwance akan wata katifa wanda da ita da babu ma duk ɗaya, sai nishi yake yana ɗaɗɗaga ciki, ga fuska ta yi suntum kaman 'yan mata za su yi kwalliya, sai sheƙi take yi. Haushi ne ya ishe Kulu, ga wutar da take ƙoƙarin hurawa ta ki kamawa, ga kuma ɗawainiya da Manjo. Kulu, zo ki gyara min wuyan nan nawa yayi tsami. Kai da Allah, kai ma ka rabu da ni da Allah. Da me zan ji wai? Da wannan shegiyar wutar ko kuma da kai da ka dame ni? Aikin banza, lokacin da kake cin kuɗin ai ban sani ba, sai da wahala ta zo za a zabge min yau ga jaka. Ta ja dogon tsaki. Yanzu Kulu ne kike faɗawa haka? Ina mijin naki? Miji. Muna miji dai. Ai na yi ƙoƙari ma ini gudan da aka kawo ka. Wani shegen ne ya leko cikin gidan, wani shege ne ya leko a cikin 'yan gidanku ya gaya jikin naka, har uwar da ta haife ka ma bata san me kake ciki ba. Ta ɗaura wa kanta bakin kishi akan wacce ko yawo take da bakin jaki bata isa da ita ba. Samima. Daga ganinta da mai mota ta kwallafa wa ranta sai 'ya'yanta sun aure shi, sai ka ce ita nata ɗan mota ce da shi ake zaune da shi. Yanzu Kulu ne kike zagi dan kin ga ina kwance kuma har da uwata? Eh, an zage ka kam. Me za ka yi? Iye, kai ba gwandama kowa ma a cikin gidan nan da kai ba, ka fi kowa rashin amfani. Don mugunta aka tashi aka haɗa ni da kai, kuma duk in nace ta ɓata ka ita a dole ga mai ɗa ba ta son laifinsa. Gashi nan ta cuce ka, ta cuce ni, ni ma da nake fama da kai. Haba habibiyata, share hawayenki, wallahi ina son ki sosai, kuma na miki alkawari ko don farin cikin ki zan shiryo idan na warke na fara sana'a. Babu wani daɗin baki da zaka yi min dan na yi jinyarka sai ka warke ka koma gidan jiya. Ba zan koma ba, Kulun manjo ta Kulun manjon ta uwar gida sannan kuma amaryar manjo. Murmushi tayi tana jin daɗi kafin ta zo ta gyara masa kwanciyar, sai nishi yake yi babu dauriya. Samira ce zaune a bakin katifarta, sai taɗi take yi wa Samima wanda take danne danne a waya. Nace ba yar uwa, me ya faru ne na ga kwanan nan sai zirga zirga kike yi, ko wani abu ne ya samu? Dan tsabar mamaki lokaci ɗaya Salma da Samima suka ɗago suka kalle ta, jin yanda ta kira Samima ɗin. Da farko kan ma sai da Samima ta kalli Salma dan ta zata da Salma take magana, amma sai ta ga ita take kallo. Wani abu nake yi? Na riga ma da na kammala, sai kuma fara aiwatarwa. Ayya, Allah ya taimaka. Ya saurayin nan naki da na ganku tare kuwa? Murmushin gefen baki Samima ta yi dan ta ɗago Samira ɗin. Bare kuma Salma wanda ita dama kar ta san karce ita da Samira. Yana nan kalau shi ma. Amma yaushe zaki haɗa ni da shi mu gaisa kuwa? Ba ni da iko da rayuwarsa, duk sanda kika ga dama ki neme shi zaki iya gaisawa da shi, banda business da hakan ne. Shiru Samira ta yi daga haka dan ta ga babu alamar samun nasara a zancen. Zainab ce ta shigo ɗakin tana rusa ihu kamar ranta zai fice. Samira mai ƙarfin gwiwar tambayar ta menene, amma sauran mutanen ɗakin ko kallo bata ishe su ba. Ba shine ba, wai an janye auren sai ya dawo daga service ɗin aikin ɗan sanda, ya ce wai shi ba shi da kuɗi, to sunansa ya fito a cikin masu tafiya service, kuma dama wai bai gama gini ba, yana so dama a ɗaga auren. Ko so yake ya gudu dama, ko so yake ya gudu ba dama, Salma ta faɗa tana dariyar mugunta. Wani ashar Zainab ta nana mata kafin suka rukume da faɗa kaman karnuka. Ita kuwa Samira ɗakin mahaifiyarsu ta nufa da sauri domin jin tushen bayanin. Da wuri ta tashi yau babu baccin safe wanda ta yi ta ruwan sanyi, amma.
Ba ta sanyin take ba, na burinta kawai ta je inda yake ranta. Kayan uniform ta ɗauko na vigilante ta saka. Ɗan ƙaramin hijab ɗin kayan ta saka tare da ɗora hular a kansa. Hoda ta shafa kawai sai mai kafin ta feshe jikinta da turare. Glass ta saka baki wanda yayi match da wandon jikinta, ga kuma kalar fatarta ta fito a cikin kofin rigar tasu. Jakar ta ɗauka da kuma key ɗin motar ta kafin ta fita daga ɗakin. Duk abin da take yi, su Salma suna kallon ta, dukkaninsu mamaki suka rinƙa yi da ganin ta cikin kayan, dan babu wanda ta faɗawa za ta fara aikin. A tsakar gida kuwa bata haɗu da kowa ba har ta isa wajen motar ta ta shiga. Su Surayya kuwa an fito, kowa yana ɗauki da rana ma a can ta fito ta ganta. Dukkaninsu kamewa suka yi tare da sarawa lokacin da Samima ta iso wajen, dan labarin sauyin shugaba dama ya zo musu, kuma sun yi farin ciki da hakan, dan dama babu wanda yake son sa, shi yasa ta dace wanda yake buƙata zai iya tafiya, babu wanda ya tafi. Suna fatan dai kar a yi gudun gara a tadda zago. Fitowa ta yi a motar tana gyara zaman glass ɗinta, fuskar ta babu alamar fara'a, bakin nan a ɗane. Hanyar office ɗinta ta nufa, ko kallon su bata yi ba. Wata bazawara ce wanda a nan suka zo suka same su ta kalli Sarayya tare da sauke murya ƙasa ƙasa ta ce, "Ham, kice shugabar ku tana da mutunci, amma yanzu ji yadda ta zo ta wuce mu, ko kallon mu bata yi ba, bayan wannan shine zuwanta na farko. Ke me kike ci na baka na zuba? Yanzu fa aka fara wasan, ki tsaya ki gani mana." Ita kuwa Samima bata yi wa kanta a ko ina waiji ba sai kan kujeranta na office din. Sai da ta juya ta sake juyawa kafin ta saki wani ɗan iskan murmushi. Wasu takardu aka kawo mata, da alama sauran aiki ne da tsohon shugaban bai gama ba. Zari glass ɗin idanunta ta yi ta ajiye a gefe kafin ta ɗaga takardar ta farko. Case ne akan yanda karuwai da 'yan daudu suka yi yawa a garin a gidan kara. 'Yan Hisba sun kawo case ɗin akan za a haɗu da su a yi, amma babu wanda ya yi magana. Sai kuma na gaba, yanda sane yayi yawa a kasuwa, sannan idan an kama su 'yan sanda ba sa yin komai a kai, da kuma wani saurayi da ya kama wani tsoho a unguwarsu ya yi masa duka don kawai ya kai shi kara ya sace masa akuya. Dariya Samima ta fashe da ita, sai da mai kawo takardun ya ja da baya. Daga ganin dariyar kasan ta mugunta ce zalla. "Irin wannan kujerar dama nake nema inda zan baje tawa baiwar. Kai, ina so ka kira min duk wani ma'aikaci ya same ni a waje yanzun nan." "An gama, ranke daɗe." Da gudu ya fita kaman zai yi kifa. Bayan minti kaɗan ya dawo tare shi da su, kowa ya hallara. Fitowa ta yi ta tsaya a gabansu, kowa ya kame kaman an daskarar da shi. Yaranta ta kalla a cikin tsoffin ma'aikatan, dukkaninsu sun sha kayan kaman ba su ba. Ko ba komai ta ji daɗi da ta sama musu sana'a. "Ina so ki ji ni da kyau. Wanda suke wajen nan da yawa dama yarana ne, na san halin su. Su kuma sauran na duba bayanansu, wanda ina fata mu yi aikin da ya kawo mu. Bana son shashanci. Abin da yasa na kira ku shine akwai case guda uku wanda su ne suka fi girma, kuma ina so yau ɗin nan, ba sai gobe ba, a gama da su." File ɗin ta buɗe tare da kiran suna. Sai da ta tabbatar ta raba wasu rukuni gida uku tukunnan ta ce sauran su koma aiki. Su Burgu ta nuna da wasu su masu biyar, ta ce su je su kasuwa, duk wanda ya yi sata su kamo mata shi kafin ma 'yan sanda su sani. Sannan wasu ma guda uku tare da Surayya da kuma Shamsiya bazawarar nan, su kamo mata yaron da ya duka wa tsofon anguwarsu. Sai kuma wanda ta saka akan aje gidan kara kamen karuwai, amma kar a taɓa su har sai ta je tukunna. Kawai su yi kaman ba wajen suka je ba, su yi shiru har zuwa yamma. Nuna Lubuna ta yi da Kubura kafin ta ce su biyo ta zuwa wani waje. Direct office ɗin Hisba ta nufa. Tana isa ta nemi isowa office ɗin shugaban. Shiga suka yi ta zauna, su kuma su Kubura suna tsaye a bayanta sun kame. Dan dama matan sun ji ƙarfi da kuma kira. Bare kuma suka samu training daga wajen Samima na salon fada daban-daban, shi yasa ita ma take ji da su ta wannan fannin. Dagowa yayi daga rubutun da yake yana kallon su, ganin sun shigo amma babu wanda ta yi magana. "Eh, ina jin ku, me ke tafe da ku?" "Da baka tambaye me ke tafe da mu ba ne, shi yasa na yi shiru domin baka dama ka gama. Amma yanzu ka tambaya. Sunana Samima, sabuwar shugabar ƙungiyar vigilante.
Game da abin da ya kawo mu kuma, ba komai ba ne illa akan zancen case da ka rubuta na gidan karuwai ne ya kawo ni, saboda na gan shi a office. Eh, an yi haka, amma wannan case ɗin ya ce ba za su damar yi ba. Ku kuma muna wani mu kuma muna wani aikin har yanzu. Gashi ba mu da wasu ma'aikata masu yawa. Idan muka ce za mu je irin wannan aikin mu kaɗai, mukan samun barazana. To shi kuma ya ce mana wai ogansa ya hana shi irin wannan aikin. Numfasawa Samima ta yi don ta san wa yake nufi da ogan. Shikenan, kar ka damu, dama akan case ɗin na zo. Ina so ka saka hannu akan takardar ta yarjejeniyar, ni zan ajiye su a wajena, ba ma ku ne za ku yi ba. Ni kuma a yau ba sai gobe ba zan kama su. Hankalinsa ne kamar bai kwanta da zancen nata ba, dan da alama bai wani yarda ba. Ganin hakan ne yasa ta ce, idan wata matsala ta faru, ka ɗora laifin a kaina, sannan kar ka sake bani wani haɗin kai a nan gaba. Karɓar takardar yayi, yayi mata signing ɗin kamar yanda ta buƙata kafin ya bata. Tana fitowa direct gidan karuwan suka shige. A can nesa da wajen suka haɗu da sauran yaran nata, inda dama ta fito daga motarta suka shige. Gida ne mai fili sai ɗakuna da yawa, kamar dai gidan haya. Da wasu 'yan daudu suka fara cin karo a tsakar gidan suna wasan karta. Ai kuwa suna ganin su suka rufa da gudu, kowanne yana jefar da zanin da ya riƙe da ya rufe kirjinsa da shi. Ɗakuna ɗakuna suke bi suna fito da mutanen ciki. Mutane kala daban-daban, wasu da attach, wasu sai ka ce fatalwa dan fari. Duk tara su aka yi a tsakar gidan, masu ihu suna yi, masu roko suna yi. Wata kujera Samima ta ja ta zauna tana kare musu kallo, wai yau ita ake roko kar ta yi rashin mutunci. Gashi kuma gangar rashin mutuncin nata ta riga da ta kaɗa sauti. Wani ɗan daudu ne ya kalle ta tare da cewa, haba ke kuwa sister, ai an daina zamanin kame tun wancan karnin. Ki faɗi kawai nawa kike so a baki a wuce wajen. A'a, me kake ci na baka na zuba? Dama ai za a yi ciniki har sai kayi ciniki ka ajiye. Yanzu dai bari mu je a gyara ka, ka koma ainihin siffar ka tukunna ko? Shiru yayi, jikinsa ya fara tsima jin abin da ta ce. Wata ce a cikinsu ta ce, in gaskiya ne na ga ba a je cafke su yar shila ba. Idan iskanci ne ma ai sun fi mu, kawai dan dai suna lungu ne. Tashi Samima ta yi tare da iza keyarta tana cewa, ina ne? Mu je ki nuna min wajen. Waye ki kari kuma? Wani lungu suka bi, sai ga su a wani gidan irin wanda suka yi kame a cikinsa. Ɗakin da yake farko Samima ta bankaɗa ta shige. Zaro ido ta yi dan ganin da wanda suka haɗa ido. Shi ma zare idon yayi da yayi luku-luku a duhu, gashi ya haɗa gumi shirakaf. Da kyar bakinta ya samu damar tattaro harafin ƙarfin ta furta, "Kawu Shehu?" Tunda suka haɗa ido da Samima duk wani motsinsa ya ɗauke, saura kawai rawa da jikinsa yake yi, musamman ma da ya ganta da kayan da duk masu hali irinsa suke tsoron su ritsa su. Me ka tsaya kana yi? Me ka tsaya kana kallo na? Ko so kake na zo na saka maka wandonka har da wani rawar jiki? Ai na karya kake yi, ai na karya kake yi, zaka yi bayani ne yau. Har sannan bakinta ɗauke da murmushi dan ta san irin haka, dan tana son irin haka dama. Kallon matar ta yi wanda ta ja bargo ta rufe jikinta tana sunkuyar da kai. Ji munafuka. Da Allah ku tashi mu fito, ina son ganin ku a waje yanzun nan. Tana gama faɗar haka ta fice daga ɗakin tare da nufar sauran ɗakunan. Babu kowa ma a cikin su saboda tuni sauran ma'aikatan suka rarrako su zuwa wajen sauran. Dukkaninsu maza da mata, yara da tsoffi, kowa ya zauna yayi shiru domin ya ji abin da zai faru. Mai gidan hayar ne ya shigo da sauri, wani yaronsa yana biye da shi da waya a hannunsa, ko takalmi bai saka ba. Daga ido Samima ta yi tana kallonsa domin jin shi kuma da me yake tafe. Ina gida na ji an ce gidan haya ta ba lafiya, wai masu kaman karuwai sun zo. To ke kuma waye aiko ki? Saboda yanzu ma muka gama waya da shi bai yi min cikakken bayani ba. Dan idan kuɗin haraji ne na riga da na bayar, har da karin da nake yi a shekara. Amma waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Bari ki magana da shi. Yana gama faɗar hakan ya miƙa wa Samima wayar da ke hannunsa. Ɗauka ta yi kafin ta saka a handsfree. Hello, hello, Samima.
Bai kamata a ce daga hawa aikinki har kin fara saba doka ba. Kamata yayi idan zaki abu to ki nemi shawara mana. Yanzu dai komai ya wuce, ki baro gidan, za mu yi magana kawai sannan. Alhaji Bala, ko na ce Bala, ka dai ji yanda na kira sunanka ko? To billahi lazi idan na sake jin hannunka a cikin aikina, kai ko da ɗan kaɗan ne, kai ko wani na kama ya faɗa maka ka bashi goyon baya, to wallahi idan muka rinka buga cakwakiya da kai sai na yi maka kaca-kaca. Oh, ikon Allah. Duka duka a nan zan dakata sai.